ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الحدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل fiqhu dangane ga abin da ya shafi salatu tatawwu. Daga ciki akwai as-sunanur rawatib. As-sunan rawatib su ne salloli da suke jingine a jikin farilla, waɗanda ake so mutukar kana zaman gida ka dinga yin su, saboda suna taimakawa farilla, sannan kuma suna mata sharan fage. Kuma ranar alkiyama waɗannan sunnoni da su ake cike idan an samu tawaya da giɓi a jikin farilla. To a nan ne za ka ga amfanin yawan nafila, saboda idan sallah ta tawaya ko kuma sallah ta lalace ko ta ɓaci ko babu ita, to kowane irin aiki mutum ya shiga garari. Idan kuwa sallah ta cika, to dukkan ayyuka za a iya maka sassauci a kansu, amma ban da sallah. Shi yasa za ka ga ana yi wa mutum niyaba a yi masa azumi idan ya samu larurar da wato ya kasa. Ana iya mutum niyaba a fitar masa da zakka, ana iya masa niyaba a yi masa aikin haji. Amma da tauhidi da sallah in baka yi su ba, ba wanda zai maka su. A ce ka mutu baka sallah, bari a taro a yi maka sallolin shekarun da baka yi ba, ba a yi wannan, ko an yi ba za ta je ba. Ko a ce mutum ya mutu bai imani ba, a taro a yi masa karan la ilaha illallah, a yi masa la ilaha illallah, a tura masa lahira. To wannan da mutuwa da rashin imani da mutuwa ba a sallah, wani ba zai maka ya tura maka ya amfane ka ba. Saɓanin kaga azumi, man mata alaihi saum sama anhu waliyuhu, sannan kuma hujja an abiki. A gani haka nan zakka mutum yana iya wasiya a fitar idan bai ba. Waɗannan sunan arrawatib kamar huɗu kafin azahar, huɗu bayan azahar, bi kafin azahar, bi bayan azahar, huɗu kafin azahar, bi bayan azahar, sai kuma bi bayan magariba, bi bayan isha, bi kafin asuba. Su ne raka'a 12 da ake kiransu arrawatib, sunanin rawatib. Akwai kuma sunan gairun rawatib, sunnonin da ba a jere suke ba, ba kuma so ake a dawwamar da yinsu ba, wanda sallar duha tana ciki. Akwai a tatawwu'ul mutlaq, na fulfulin da ba a sa musu iyaka ko lokaci adadi ba, kamar yadda ya zo a cikin Hilyatul Auliya na Abu Nu'aym, ya ruwaito cikin tabi'ai akwai wanda yake yin sallar duha raka'a 100 kullum, wanda yana da lokaci ba abin da zai ya ga maimakon ya zauna hira da gulma da yi da mutane, in aka yi duha in ya fara sallah sai an kira azhar yake tsayawa, sai ya yi raka'a 100. Sannan akwai a tatawu'ul mashru' li sababin, akwai taɗawu'i, sallah ce ta nafila amma an ce a yi ta saboda wani dalili da ya taso, in ba wani dalili ba ba a yin ta. Daga ci akwai salatul kusufi, kusufin shams da kusufin qamar. Akwai salatul istisqa, wanda sallah ce ake yin ta dan neman ruwa, waccan kuma dan an samu wato kusufi na wata ko na rana. Daga ci akwai salatul wutri, akwai salatul tarawihi, duk suna ciki. Akwai salatul duha, akwai tahiyatul masjidi, akwai raka'a ta tawafi, akwai as-salatu ba'da wudu'in, akwai kuma salatul istikhara, salatul tauba, salatul tasbih. Sai kuma ragowar yanzu sujada ce, sujadar tilawa, sujadar godiya da kuma sujudu sahawi. Duk waɗannan su ne matsalolin da ake tattaunawa akan sallolin da ba sa cikin waɗancan guda biyar da aka wajabta mana kullum: azahar, la'asar, magariba, isha, asuba. To daga ciki malam ya fara bayyana mana irin waɗannan nafilfili saboda muhimmancin su. Sallar duha, hadisai sun zo da yawa suna kwaɗaitar da mu akan yin sallar duha. Daga ciki akwai hadisin Abu Huraira wanda ya ce Annabi alaihi salatu wasalam ya masa wasiya, daga ciki shine akwai sallar duha. Haka nan akwai hadisi da ya ce salatul awwabina ita ce hinma tarmadul fisal ko tarmadul fisal, sallar mutane na gari Masu yin sallah lokacin da rana ta fara ɗan ɗumi-ɗumi, ta fara hantsi, hantsi ya dubi ludayi, irin wannan yana ciki. Sannan akwai kuma hadisi shi ma da yawa da suka yi magana akan falalan sallar duha. Sallar duha a ruwaito raka'a biyu, a ruwaito raka'a huɗu, a ruwaito raka'a shida, a ruwaito raka'a takwas. Akwai ma ruwayan da ta zo da raka'a 12, duk da malamai sun tattauna cewa ita wannan raka'a 12 kamar sallah ce da Annabi alaihi salatu wassalam ya saba yi da daddare. To idan wani abu ya tsare shi bai samu yi da daddare ba, wannan raka'a da yake 11 da daddare, to sai mai da ita 12 ya yi ta da rana. To tunda ya yi ta da rana, sai aka ɗauka sallar hantsi ce. To wannan su ne wato sallar duha. Sannan akwai ma hadisi da ya zo cewa mutumin da ya yi sallar asuba, bayan an yi sallar asuba ya zauna ya ta ambaton Allah, bai tashi daga gurin ba har rana ta fito, sannan ya yi sallah raka'a biyu, salatul ishraq, za a rubuta masa ya yi hajji da umara cikakkiya, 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 cikakkiya. Kaga wannan zaman azkar din, Ibnu Qayyim yake cewa bai taba gani Ibnu Taymiyya ya fasa wannan ba. Yace sai ya ce wannan shine abinci na. Za mu shiga gwagwarmaya da rigima da mutane, to dole ne kai ibada ka zama karɓaɓɓe a wajen Allah. In ba haka ba mutum sai ya karya ka. Ka yi ƙoƙari ka samu karɓuwa a wajen Allah, to shine sai ya shiga lamarinka. Duk wanda ya taɓa ka sai ya taɓa Allah, amma baka zama na Allah ba, shikenan baka da wani wato kariya. Da haka sai yayi wannan azkar. In ya sallah asuba zai zauna ya ta zikiri, ya ta zikiri, ya ta zikiri har sai rana ta fito tukunna yayi nafila, sai kuma ya addu'a ya tashi ya shiga harkokinsa. حدثني يحيى عن مالك عن موسى بن ميسرة عن أبي مرة مولى عقيل بن أبي طالب أن أم هانئ بنت أبي طالب أخبرته. إتا أم هانئ، أم هانئ ‘yar uwar Sayyidina Ali ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Sunan mahaifiyarsu Fadimatu binti Asad, ita ce matar Abu Talib. Shi Abu Talib yana da ‘ya'ya biyar, akwai Talibu ɗin, akwai Aqilu, akwai Aliyu, akwai Jumana, akwai Umma Hani, akwai Ja'far, su shida kenan. Waɗannan biyar ɗin su ne suka karɓa addinin Musulunci, da shi Aqilu da Aliyu da Ja'far da Umma Hani da Jumana. Da ita Umma Hani ɗin nan akwai ɗanta Hanin. To shi babansa bai shiga addinin Musulunci ba, ya gudu ya je can ƙasar Sham da mutu kafiri. Ita kuma dama musulma ce, to ita ce ta rawaito mana wannan hadisi. A kun ga ita ma Ahlul Baiti ce. Ya umma ha umma inna Umma Hani binta Abi Talib akhbarathu, ta bashi labari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salla amal fatahi samaniya raka'atin, cewa Annabi alaihi salatu wassalam yayi raka'a takwas a lokacin da aka yi fatahu Makka, shekara ta 8 kenan bayan hijira. Multahifan fi thawbin wahid, yana mai lulluɓa da tufa guda ɗaya, ko da bargo ko da mayafi ko da gwado guda ɗaya, shi ya ɗaura a jikinsa ya wato sallah ɗin, wanda bargon ya rufe ma jikin duk da ake buƙata inda shari'a ta ce a rufe. To nan ba a ce duha ba, to saboda wannan sallah Annabi ya yi ta ne da hantsi, shi yasa aka kawo cewa amal fatahi. Hawa suna fassara wannan sallah da cewa ita wannan sallah ana kiranta salatul fatahi, domin Annabi alaihi salatu wasalam ya yi ta ne bayan fatahu Makka. Wannan yasa sahabbai duk sanda suka yi nasara suka buɗe wani birni sai su yi sallah raka'a takwas. Sa'ad bin Abi Waqqas lokacin da ya buɗe Mada'in ya yi wannan sallah. Haka Khalid bin Walid lokacin da ya buɗe shi ma yankin Rum ya yi wannan sallah raka'a takwas. Sai aka mai da ta salatul fatahi maimakon salatul duha. Duk sanda Allah ya ba da, wato suna fassara cewa wannan sallah da Annabi alaihi salatu wasallam ba a ga ya saba yin ta ba, ya yi ta kuma a lokacin da aka yi fatawa Makka, sai suka mai da ita sallar buɗi. Wato an yi nasara a kan abokan gaba, to sai a yi wa Allah godiya ta hanyar yin wannan raka'a takwas. Wasu ma suna cewa a jere za a yi ta, ba tahiya ba sallama, sai an je ƙarshe, a miƙe a tashi, a miƙe a tashi, sai an kai ƙarshen ta takwas ɗin sannan za a zauna. Wata ruwayan kuma ta zo a biyu a sallama, a biyu a sallama. Da haka wannan wato hadisi na Umma Hani'in wanda da wannan lafazin shi kaɗai ne wanda Imam Malik ya zo da wannan lafazin, amma ita asalin kissa ɗin tana cikin hadisin Bukhari da Muslim wanda shine a gaba. Hadisin Bukhari mai lamba ta 357 da hadisin Muslim mai lamba ta 336.
Wa haddathani an Malikin an Abin Nadri maula Umar bin Ubaidillah anna Aba Murrata maula Aqil bin Abi Talib akhbarahu annahu sami'a Umma Hani'in binta Abi Talib taqulu, yaji Umma Hani, wato ‘yar Abi Talib, tana cewa zahabtu ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amal fatahi, na je wajen Annabi alaihi salatu wasalam a shekarar da aka yi fatahu Makka, aka yi buɗin Makka. Fa wajadtuhu yaghtasilu, sai na same shi yana yin wanka, wa Fadimatu ibnatuhu tasturuhu bi thawbin, ga kuma ‘yarsa Fatima tana masa wato kariya ko tana masa shinge da tufa, ta ɗaga mayafi haka ta yi masa shinge da shi. Qalat fa sallamtu alaihi, sai ne masa sallama. Fa qala man hazihi, wace ce? Fa qultu Ummu Hani'in bintu Abi Talib, sai na ce ni ce Ummu Hani yar Abi Talib. Fa qala, sai ce marhaban bi Ummi Hani'in, ma da labarkanki da zuwa Ummu Hani. Falamma faraga min guslihi, bayan Annabi alaihi salatu wasalam ya kare wankansa, qama fa salla thamaniya raka'atin, sai tashi ya salla raka'a takwas, multahifan, yana mai lulluɓa, fi thawbin wahidin, a cikin gwado ko mayafi guda ɗaya. Thumman sarafa, daga nan yayi sallama. Fa qultu ya Rasulallah za'ama ibn ummi, tace dan wanda muka hada uwa ɗaya da shi shine Ali bin Abi Talib, Aliyun, annahu qatilun rajulan ajartuhu, cewa lalle sai ya kashe wani mutum wanda ni kuma na bashi mafaka, Fulanu bin Hubairata, shine Fulanu dan Hubaira. Wato yana cikin waɗanda Annabi alaihi salatu wasallam ya ce duk inda suka shiga a cakumo su a kashe su, saboda sun ci amanar musulunci da musulmi. An ba su amana suka karya amana suka kashe musulmi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama qad ajarna man ajarti ya Umma Hani'in, sai ya ce mun yi mafaka ga duk wanda kika bashi mafaka ya ke Umma Hani'in. Qala Ummu Hani'in wa zalika duhan, tace wannan kuma ya faru ne a lokacin hantsi. Wato lokacin Annabi alaihi salatu wassalam da ya wannan salla'a raka'a takwas ya yi ta ne a lokacin hantsi. Kun ga wannan hadisi yana ƙara sharhi akan wancan hadisin da ya gabace shi. Sannan hadisi na gaba shine hadisin da Bukhari ya rawaito mai lamba ta 1128, Muslim mai lamba ta 718. Wa haddathani an Malikin an Ibn Shihabin an Urata bin Zubair an Aisha ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam annaha qalat, Nana Aisha uwar mu'mine Allah ya ƙara mata yarda ta ce, ma ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli subhata duha qaddu, tace ni ban taba gani ba Annabi alaihi salatu wasalam yana yin nafilan sallar duha. Subha ita ce nafila, to ban ga yana yin nafila ta sallar duha ba da dai. Wa inni la astahibbuha, tace ni kuma na kasance ina son yin ta, ma'ana ina yi. Wa in kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalle yadda al'amarin yake haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance la yada'ul amala, yakan bar wani aiki, wa huwa yuhibbu an ya'malahu, yana sha'awar ya aikata, khashiyata an ya'mala bihin nasu, domin kada mutane su koyi da shi a irin wannan aiki, fa yufrada alaihim, a wajabta musu. Akwai ayyukan nafilfili da Annabi alaihi salatu wasallam yake son yayi da yawa, to amma sai ya ƙin su saboda tsoron ka ai ta koyi da shi, kuma a ƙarshe Allah ta'ala ya wajabta shi. Shi ko baya son al'ummarsa a ɗora mata nauyin da abin zai yawa. Yanzu wannan ma da bai yawan ba. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj, yuridu Allahu bikum al-yusra, yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, yuridu Allahu an yatuba alaykum. Duk waɗannan ayoyi suna magana akan addini, an gina shi akan sauƙi. Addinu mabaniyun alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi, wa in tazaham adadul masalihi yuqaddamu al-a'la min al masalihi. Wa dinu ja'a li sa'adatil bashar wal intifa'i sharr anhu wad darar, wa kullu amrin nafi'in qad shara'a, wa kullu ma yadurruna qad mana'a. Saboda sauƙaƙawa ta addinin musulunci. Ta ce amma ni ina son na aikata saboda ni an koyi da ni ba kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ne da in an wajabta abu ta hanyarsa ya zama wajibi. Wa hadathani an Malikin an Zaid bin Aslama an Aisha ta annaha kanat tusalli duha. Nana Aisha ta kasance tana yin sallar duha thamaniya raka'atin, raka'a takwas a wasu lokuta.
Thumma taqulu law nushira li abawaya, tace da za a bankaɗo min ko a tono min iyayena, ma taraktuhunna, ba zan bar wannan sallah ba, saboda muhimmancinta a gurinta. To hadisai sun zo daban-daban kamar yadda shurrah na Muwaɗɗa suka kawo cewa abinda aka ruwaito daga Nana Aisha kauli uku ne. Kaulin da ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta gan shi yana yin sallar duha raka'a huɗu, kuma yakan ƙara abin da Allah ya ga dama, ma'ana yakan wuce hudun. Da kuma ruwayan da ta ce bata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi ba, da kuma ruwayan da ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi in ya dawo daga tafiya. To sai malamai suka shiga tattaunawa ta ilimi, wanda wannan tsakanin wato akwai addalil, shine kitabu was sunna wal ijma wal qiyas sahih. Sannan kuma akwai abin da ake kira hukum, al ahkam shar'iyya, kunce hukuncen shari'a waɗanda malaman fiqh suke ce mana wajibi, haramun, mustahabi, makaruhi, mubahi. Suna ake kira al ahkamu taklifiyya al khamsa, hukunce hukunce guda biyar da shari'a wato aka istinbadin su daga cikin shari'a, cewa duk abin da Allah zai sa ɗan adam yayi ko ya hana shi baya fita daga kashe huɗu. Ko ya sa ka yi yi na tilas, shi ake kira wajibi. Ko ya sa ka yi yi na neman lada, shi ake kira mustahabbi. Ko ya sa ka bari bari na tilas, shi ake kira haramun. Ko ya sa ka bari bari na neman lada, shi ake kira makaruhi. Ko kuma shari'a bata ce kai ba, bata ce ka kai ba, sai ya zama mubahi, abinda aka halasta maka yi, aka halasta maka bari, in ba wasu dalilai suka rinjayar da yin ko suka rinjayar da barin ba, asalin abin halal ne kawai, yin sa halal ne, barin sa. Kaga muka ɗauki waɗannan hadisai guda uku, hadisin Umma Hani in guda biyu da kuma hadisin na Aisha, yana ƙara tabbatar mana da cewa sallar duha dai tana nan a musulunci, amma kuma tana nan a matsayinta na nafila. Shi kuma abin da ake kira nafila shine abin da ma amara bihi shari'u la ala wajhil ilzam, abin da shari'a ta nemi ka yi amma ba dole ba. Wal mustahab yuthabu fa'iluhu imtisalan wala yu'aqabu tarikuhu. Mustahabbi shine abin da in kai za a baka lada, in ba kai ba ba za a baka alhaki ba. Wa yusamma sunnatan wa masnunan wa mustahabban wa nafilan. Shi ake kira mustahabbi, sunna, nafila da makamantansu. Abinda in kayi za a baka lada in kayi shi yadda shari'a ta ce, sannan in ba kai ba baka da alhaki. Abinda shari'a ta ce kai ba dole ba shine mustahabbi. Sallar duha tana ciki. Da haka mai neman lada sai ya sallar duha, ya ma ƙara da wasu sallolin. Ka yawaita nafila a rayuwarka, tana da muhimmanci mutum ya yawaita nafila, musamman waɗanda suke da nasi, suke da dalili. Kaga daga ciki akwai rawatib ɗin nan 10 ko 12. Hadisin Ummu Salama ya zo 12, hadisin Ibnu Umar ya zo 10. Shine in ka tayi huɗu kafin azhar, biyu bayan azhar ya zama shida, biyu bayan magariba ya zama takwas, biyu bayan isha ya zama 10, biyu kafin asuba ya zama 12. Ko kuma biyu kafin azhar, biyu bayan azhar, la'asar gaba ɗaya ta bata cikin lissafin a wannan. La'asar gabanta da bayanta babu lissafi a ciki. Biyu kafin azhar, biyu bayan azhar, sai biyu bayan magariba, sai biyu bayan isha. Kenan babu wata nafila cikin rawatib da ake yi kafin isha, sai dai bayan isha, bayan magariba. Kafin magariba ita ma babu wata nafila wacce take rawatib, sai dai sallu qabla al-magharibi, sallu qabla al-magharibi, sallu qabla al-magharibi liman sha'a. Wannan shine ya zo. To kaga mutum ya ɗauki wannan yana ciki. Shi yasa Malam Ibnu Qayyim yake kawo cewa da mutum zai kula da waɗannan nafilfili wanda ya ƙirga su sun kai kusan raka'a 40, ka dinga kiyaye su kullun kana yi. Su ne farilla raka'a 17, azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu, asuba biyu, kaga 17. Don ka ɗauki waɗancan 10 na ruwayan Abdullahi dan Umar ka haɗa da waɗannan sun zama nawa? 20 da nawa? Da bakwai. In ka ɗauko 11 da yake da daddare sun zama nawa? 38 ko? Shafi'i da wutar shi ne 11, shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin 11. Wacce ce rakata ne? Raka'atul fajr tana cikin ai. Sallar duha bai sa su a ciki ba. Ina jin wancan mai sha biyun ya ɗauka na hadisin Ummu Salama, mai sha biyun ya ɗauka na hadisin Ummu Salama. A tahiyatul masjid ai ta sababi yake kawo ta. Duk mai sababi ba a kawo ta ba. In baka shiga masallaci ba, ba za ka yi ta ba. Ita sababi gare ta, ba lokaci gare ta ba. Sababinta shi ne shiga masallaci. In ka shiga masallaci kai, in baka shiga ba shikenan.
Kamar salatul istisqa ne, kaga sai ana neman shan ruwa ake yinta, in ana ruwa ba a da buƙatar yinta. Haka salatul kusufi, sai kusufin ya zo. In ma kusufi bai yi ba a rayuwarka, har sai ka gama rayuwarka ma baka yi ta ba. Wannan ake ana kiranta zawatu sababin, wanda wani abu ke jawo su, wani dalili ke sa a yi su. Inda dalilin sai a yi, in ba dalilin kalas sai su zauna. To tahiyatul masjid tana cikin nafilfili masu dalilin yi. Akwai kuma nawafilul mutlaqa, wanda za a ce duk sanda ka ji an kira sallah kawai kai nafila, baina kulli azana ni salatu. To wannan shi ma mutlaq ne. Haka nan kuma duk sanda kai alwala kai nafila, duk sanda kai alwala ka dinga zama da alwala, duk sanda kare kan kai wata kai nafila, duk sanda ta kare kai wata kai nafila. Duk waɗannan kaga ba a sa su a lissafi ba. To waɗannan su ne 12, 17, 11, su ne za su bayar da 40 ɗin ko? To ka gani, to mutum ya riƙe waɗannan, in ba tafiya ya ba a ce kullum yana kula da su. 11 na daddaren nan, in kana da lokaci ka ja su da tsawo, in ba ka da lokaci ka yi su a gajarce. In ka ji a gajiye kake, sai ka ɗauko daga alamtar kaifa zuwa nasi. Ko alamtar kaifa raka'a ɗaya, li'ila raka'a ɗaya, a ra'aita raka'a ɗaya, eh? Inna tsayina raka'a ɗaya, qul ya kafir raka'a ɗaya, idza ja'a raka'a ɗaya, tabbar ya da raka'a ɗaya, qul huwallahu raka'a ɗaya, qul a'udhu birabbil falaq ɗaya, qul a'udhu birabbin nas ɗaya, ka kai raka'a 10. In kuma kana da lokaci sai ka ɗan ƙara gaba, ka faro daga kamar wato iqra'a misali. Daga iqra'a za a samu raka'a, za a samu sura 10 kafin a zo alamtar kaifa ko? Akwai kanta ita suratul alaq din, ga suratul bayyina, ga suratul qadri, ga bayyina, ga zalzala, ga adiya ko ga qari'a, ga alhakum takasur, ga wal asri, ga humaza. A ga an samu tara. To in ka kara da watini, sai ka ɗauko daga watini ka zo nan, ka kai 10. In kuma kaga kana sauran lokaci, sai ka sake yin ɗauko 10n gaba. Shine daga ina kenan? Na daga walil mudaffifina misali, walil mudaffifina ko daga ita sai wace? Sai Inshiqaq, sai wace? Sai buruji, sai tariq, sai a'ala, sai gashiya, sai fajar ko sai balad, sai me? Sai shamsi, sai laili. Ka gani? A'a, ai ka tsaya a 10. To daga amma zuwa nasi surori 36 ne. Kaga a nan za ka yi ta duniyar kama. In kana kuma da ɗan kaji da ɗan ƙwari-ƙwari, sai ka fara daga amma ya tasa'alun, raka a farko sai ka yi amma ya tasa'alun, ta biyu kai wannan nazi'ati, ta uku ka yi wace? Suratu a'ama ko suratu abasa, sai ka yi suratu Takwir, sai infitar, sai mudaffifin, sai linshiqaq, sai buruj, sai at-tariq, sai sabbi. To dama ita sabbi dama ka ajiye ta cewa a raka ukun ƙarshe za ka yi sabbi isma rabbika ala da qul ya kafir da qul huwallahu. To kaga sai ka gama dabdala ka a nan gurin. Sannan kuma ruku'u shi ma in kana da lokaci za ka iya yin sa da ɗan tsawo, in baka da lokaci sai kai tasbihi uku ka tashi. In kuwa da lokaci sai kai tasbihi kamar 200 misali a ruku'u, kai kamar guda 150 a sujjada, ko kai kamar 500 a ruku'u, kai kamar 300 a sujjada. Na'am? Ko kai kamar 1000 a ruku'u, kai kamar 1000 a sujjada. Dan goshinka ya daɗe a gaban Allah. Na'am? To duk waɗannan abubuwa kaga Ibnu Qayyim ya ce in kana yin waɗannan nafilfili to zaka ji kanka imaninka ba kamar irin na da ba ne. In kai kwana 40 kana wani a jere, kai kanka zaka ji canji. Cewa sallah ita take ƙara imani da wuri. Saboda duk abin da ake buƙata ya ƙara imani akwai shi a cikin sallah. A cikin sallah akwai karatun Qur'ani, karatun Qur'ani yana ƙara imani. A cikin sallah akwai salatin annabi, salatin annabi yana ƙara imani. A cikin sallah akwai tasbihi, tasbihi yana ƙara imani. A cikin sallah akwai addu'a, addu'a tana ƙara imani. A cikin sallah akwai tsayuwa, a cikin sallah akwai ruku'u, a cikin sallah akwai sujjada, akwai tahiya da a cikin sallah. Komai da kashina na ibada na nafilfili wanda ake yin sa a waje, mafi yawan sa ana yin sa a cikin sallah. Ita kanta sallah kuma lokaci guda kamar azumi ce, tunda ba a yin ta ana ci ana sha.
Babu jami'i subhatu duha. حدثني يحيى عن مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك أن جدته مليكة. Anas dan Malik, Allah ƙara masa yarda, khadimin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan cikin gida. Anna jaddatahu Mulaika, akwai kakarsa, sunan mafiyarsa Ummu Sulaimin, sunan kakarsa Mulaika. Da'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta gayyaci Annabi sallallahu alaihi wasallam cin abinci. Wannan al'ada ce ta Laraba, har yanzu ko ba su saki wannan al'adar ba. Da kun haɗu da Balarabi, abin da zai fara maka shine gayyata ka ku ci abinci, ko ya san ka ko bai san ka ba, karrama da zai maka ya ce da Allah yana gayyata ka ku ci abinci. Wannan an sha mana wannan a Maka, Laraba ne musan mu san su ba, su ce mana sun haɗu da musu, tambaye mu daga ina kuke, Najeriya, kun zo mai aikin haji ko mun zo umara, to da Allah in ba damuwa ku kai ku nawa? Mu ce group ɗin mu za mu kai mu 10. To da Allah ko za mu zo da mota bayan harami bayan isha, ku zo mu gayyace ku gidanmu ku je ku ci abinci. To da yake can ba wani tsoro, sai su zo da motoci, sai su kwashe mu je mu ci abinci, mu yi addu'a mu dawo. Kuma abinci na alfarma, wani zaka gama rago za a yanka, dama ga sunan na siyarwa a kyakyafe, kawai zuwa zai siyo kawai, sai wani kuma ya gama shirya, in ba bai same ku ba wasu zai gayyata. Shi dai babban abin da yake so gurinsa a zo gidansa a ci abinci. A Madina kuwa lokacin da muke zuwa umara ko aikin haji, mun sha samun gayyata. Mutum sai ya keɓe gefe da kai, ya ɗan yi maka larabcin, ya ji ka amsa, sai ce to da Allah kana da mutane kamar za su kai 10 wanda za ka iya gayyato su a je gidana a ci abinci. Malam Balaraba akwai karamci, shi yasa za su daɗe Allah yana taimakon su, saboda wa yut'imuna ta'ama ala hubbi, sun ci gaba da wannan sunna ta Annabi Ibrahim, wa ja'a bi ijlin hanis, a yanka maka dan maraƙi a kawo maka kaci, kuma ana murna. Kai da aka ba, kai kana cewa ka gode, shi ma na cewa la shukru alal wajib, ai babu godiya akan abin da ya zama wajibi a kaina, karrama ku bakin Allah bakin maka. Wannan sunna ce mai ƙarfi. Kuma an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wane musulunci yafi, ya ce an tut'ima ta'ama wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Ka ciyar da abinci, sannan duk wanda ka gani kai masa sallama, ko ka san shi ko baka shi ba, inda ka ga alamar musulunci tare da shi, ko ka ce assalamu alaikum, ba sai dan ƙungiyar ku ko dan garin ku ba. To wannan ɗabi'a ce mai kyau. حدثني يحيى عن مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك أن جدته مليكة دعت رسول الله صلى الله عليه وسلم لطعام. Ta gayyaci Annabi sallallahu alaihi wasallama wato zuwa cin abinci, wanda dama ɗabi'a ce ta Larabawa yin haka, wanda ya san su. Fa akala minhu, sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ci wannan abincin, saboda girmama ne a gayyace ka cin abinci ka amsa. Thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qulu fali usalli lakum, to ku tashi in muku sallah, ma'ana ku tashi mi sallah. Wannan lokacin hantsi ne, sai Annabi alaihi salatu wasalam ya yi musu wato ya yi sallah a gidan. Qala Anasu fa qumtu ila hasirin lana, sai na tashi na ɗauko wata keso ɗinmu, kadis wadda ya yi baƙi ƙirin min tsuli malu bisa, saboda ya daɗe a shimfiɗe. Fa na zahatu, sai na yayyafa masa ruwa, bima'in da ruwa. Fa qama alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a kansa. Wasa faftu ana nai sahuni wal yatimu, da wani maraya, wara'ahu, a bayansa, wal ajuz, da wata ita kuma wannan dattijuwa kakata, min wara'ina, tana bayan mu. Fasalla lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wasallam ya mana sallah a cikin gidan nan, sun man sarafa, sannan ya juya ya tafi gida. Kun ga kenan mutane nawa suka ba Annabi sallah a nan gurin? Mutum uku, da Anas da wani maraya da kuma kakarsu. Sai ya zama sahun an yi shi, Annabi alaihi salatu wasallam yana gaba kamar haka, yana gaba, Anas da marayan suna bayansa, ita kuma kakarsu tana bayansu. To a wata cikakkiyar waya ma da ta zo da ƙari cewa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama wannan, sai ya ɗaga hannu yana nafila, yana yin addu'a. Dama in ka gama nafila zaka iya ɗaga hannu kai addu'a, saɓanin bayan farilla sai dai kai tasbihi, kai addu'o'i ba tare da ɗaga hannu ba, amma bayan nafila kana iya ɗaga hannu. To da ya ɗaga hannu yana yin addu'a, sai ita wannan kaka ta Anas ta ce ya Rasulallah, ka roƙa wa ɗana, ka roƙa masa abin alheri. Shine Annabi alaihi salatu wasalam ya roƙa masa duniya da lahira, abinda kowane ɗan adam yake so a duniya, su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dankule a ya gaya masa, Allahumma kasir malahu wa waladahu wa adil umrahu wa adkhilhu aljannata. Me kake so wanda ya faɗi? Allah ka bashi ƴaƴa da yawa, ka bashi dukiya da yawa, ka bashi tsawon rai, kuma ka sa shi a aljanna. Ka san dukiya mai yawa babu ƴaƴa matsala ce, ƴaƴa mai yawa babu dukiya matsala ce, kuma ga ƴaƴan ga dukiyar ba tsawon rai matsala ce. To matsalar duniya kenan guda uku: a baka ƴaƴa tili ka kasa riƙe su, Ko a baka dukiya a baka hana ka 'ya'ya, ko a baka 'ya'ya a hana ka kuɗi. Dama almalu wal banuna in suka haɗu to an samu ƙawar duniya, ga dukiya ga 'ya'ya. To in 'ya'ya ne ba dukiya, ko dukiya ne ba 'ya'ya, ko ba dukiya ba 'ya'yan, ba dukiya ba 'ya'ya matsala, dukiya ba 'ya'ya matsala, 'ya'ya ba dukiya matsala. 'Ya'ya da dukiya in suka zama masu albarka to ka samu zaman lafiya. To shine ya masa addu'a kuma Allah ya amsa addu'an. Anas ya haura 100 a shekaru. Sannan kuma Anas ya yi arzikin da yana da wani, saboda yawan dukiya da yawan arziki da bayi da ma'aikata, sai da ya koma bayan gari ya kafci katuwar gona, ya yi garka a nan, ya yi birninsa daban, kuma sai da ya makabartarsa daban saboda yawan zuriyarsa. Ka a zo makabarta a ce an cika ba gurin da za a sa ɗansa. Ga makabarta nan duka iya wanda suka rasu zuriyan Anas ake binne a gurin. Wata cikin jikokinsa ta ce ta ƙirga kabari ya fi 100, duka kuma daga tsatson Anas suka fito. Ai kamar mu ne nan da muke cikin gari yanzu, banda da na daɗe ban je ba, in na je nan makabartan nan ta Abbatuwa, kusan mafi wanda suke kwance a gurin ɗaya ne wanda ban san kabarinsu ba, saboda duk jana'izar mu ta cikin gari mafi yawa na ake kaiwa. Wali mai geza, wali mai wane ne ɗaya waliyin, waliyan nan dai na nan gurin, wali mai kalgo ko da wali mai geza da ɗaya waliyin wane ne ne mai aduwa da wanne ne mai kalgo, mai geza, mai aduwa da mai giginya, duk waliyai ne masu waɗannan abubuwa. To kaga idan gari ya zama dama ana kusa-kusa, sai kowa ya san kowa. Ko ma baka san wannan kabarin mutum ba ne, in ka wuce kaga allon da aka sa zaka iya gane wannan wane ne. Zaka ga kuma ka san unguwarsu, ka san gidansu, ka san yankinsu, ka san inda ya fito. Shine ya ce a وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن أبيه أنه قال دخلت على عمر بن الخطاب بالحاجرة. Yace na shiga wajen Sayyidina Umar bil hajira. Al hajira ana nufin gwarjin rana, kamar irin 10 zuwa 11 rana ta fara yin zafi sosai, ka san da ta kai 12 kuma ta kai koli kolinta, to shine hajira. Fa wajadtu yusabbihu, na same shi yana nafila. Ita nafila ana kiranta tasbihi, shi yasa ya ce fa wajadtu yusabbihu, ba wai yusabbihu yana karanta yusabbihu ba, ko kuma yana cewa subhanallahi ba, a'a, yana yin nafila. Fa qumtu wara'ahu, ga ma hujjan da ke fassara wannan, sai ce sai na tsaya a bayansa, faqarrabani, ya kusanto da ni, hatta ja'alani hiza'ahu, har ya sanya ni daidai da daura da shi, an yaminihi, ta dama. Idan mutum ya tsaya a bayanka kana sallah kai kadai, sai ka jawo shi ku haɗa ka faɗa da shi, tunda ku biyu ne kadai. Falan ma ja'a Yarfa, to wani yaro ne na Umar suna kiransa Yarfa. To da ya zo, ta'akhartu, sai na dawo da baya, fasafafna wara'ahu, sai muka sau mu biyu a bayansa. Ashe kaga masu tunkuɗa liman gaba, ba liman za a tunkuɗa gaba ba. Shi in kuna sallah ku bi kai da liman, sai wani ya zo, ya ake yi? Sai ka yiwo baya ku haɗu da na bayan. Sai dai idan filin a gaba yake, in filin a gaba yake liman sai ya matsa, amma akwai fili a baya, maimakon ku tunkuɗa liman, yanzu sai dai ka ji mutane suna danna ka kai gaba, ana hankaɗa ka kai gaba. Yanzu sai ka jawo wancan ku zo ku haɗu, ku zama ku biyu. To in muka duba gabaki ɗaya a cikin wannan wato babi na salatu duha, mun karanta hadisi na farko wanda a asalin kissa tana cikin Sahih Bukhari da Muslim, amma wannan ruwaya Sayyidina Umar ne kadai yake banta da ita, shine hadisin Ummu Hani'in da ta ba da labari cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya yi raka'a takwas a cikin gidanta yana mai lulluɓa a cikin gwado guda ɗaya. Sai kuma hadisin Malik wanda Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 357 da Muslim mai lamba ta 336, cewa Ummu Hani ta yi dogon bayani akan yadda ta je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama domin nema ma wani alfarma wanda ya fake a cikin gidanta, wanda an ce yana da alaka da mijinta. Shi dama Ibnu Hubaira din shine mijinta, wanda shi bai musulunta ba, ya gudu ya tafi ƙasar Sham, ya mutu can kafiri. Amma ita wato yana da alaka waɗannan da ya je fake a gidanta, ko su biyu ne a wata ruwaya ma ko su ɗaya ne, suka je suka fake a gidanta saboda an yanke musu hukuncin kisa saboda ta'addancin da suke da zubar da jini.
To amma saboda ta ba su mafaka, Annabi alaihi salatu wasalam ya karɓi mafakar, wanda wannan ke nuna girmama mace da mutunta ta addinin Musulunci. Kun ga rai ne, laifi yayi, amma da ya je fake da ita sai aka yafe masa. Na yana nuna cewa mutum koda yana wanka aka yi masa sallama zai iya amsawa. Sannan kuma yana nuna cewa mutum zai zagaya ya yi sutura ko da ta hanyar rufa mayafi ne yadda ba za a hango shi ba. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da yana cikin wanka, a wata ruwayan ya amsa mata kuma ya yanke hukuncin cewa a qad ajarna man ajarti ya Umma Hani'in. Sannan na gaba ita ma ruwaya ce ta Bukhari da Muslim mai lamba ta 1128 da Muslim mai lamba ta 718, wanda shi an ruwaito shi ne daga Nana Aisha, take cewa bata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba yana yin sallar duha da dai, sai ta ce ita tana son ta yi. Wato tana nufin bata gan shi yana dawwama a kai ba. Amma in ba haka ba, a wata ruwayan ta ruwaito cewa ta gan shi yana yi. Wata ruwayan kuma ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi raka'a huɗu zuwa sama, wato wani ruwayan ta kuma ta ce in ya dawo daga tafiya. To an yi ƙoƙarin jam'i tsakanin waɗannan ruwayoyi da ba da amsar da ba za su ci karo ba. Mutum ya duba sharhohin hadisin zai gani. Sannan ko muka karanto cewa shi ma daga dena na Aisha cewa tana yin sallar duha raka'a takwas, kuma tana cewa saboda daɗin da take ji in ta yi wannan nafila, da za a taso iyayenta ba za ta bar wannan sallah ba. A nan kuma a cikin babu jami'in duha mun ga cewa mun karanto hadisi wanda shi ma Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 860, Muslim mai lamba ta 658, daga wato Anas dan Malik yake ba mu labarin kakarsa cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya amsa gayyatar ta zuwa cin abinci. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tawadu'u, shi dama abin da ke ɗaukaka mutum a gurin Allah shine ikhlasi. Abin da ke ɗaukaka mutum a wajen mutane shine tawadu'u. In kana da girman kai ko da fankama ko da nuna isa ko da takama, mutane su ji ba sa son ka. Man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Wanda ya kankan da kai saboda Allah, sai Allah ya ɗaukaka shi. So Allah baya son mai girman kai, ka dinga jiji da kai, kana hura hanci, kana wulaƙanta mutane saboda kai malami ne su jahilai, ko kai mai kuɗu ne su talakawa, ko su kai mai mulki su talakawa, ko kai kana da wata baiwa jama'a ba su da ita, ko kai ɗan gidan wane ne. To nan da nan Allah sai ya kwankwatse kai, dawo da kai ƙasa. Man tawada lillahi rafa'ahu Allah. Wanda ya kankan da kai saboda Allah, to Allah sai ya ɗaukaka shi. In kai afuwa, sai Allah ya ɗaukaka maka ɗaukaka. Zaka ji ciwo an cuce ka, a ce da Allah ya haƙuri, ka ce ba komai. Wannan abin da kai yana da ciwo dan ka fi so karama. To amma ya fi yadda kai da kau da kai, sai ka ga Allah ya baka matsayin da bai ba kowa ba. Babu tashdidi fi an yamurra ahadun bayna yadayil musalli. Babin da ya tsananta cewa bai kamata mutum yana sallah ka zo ka wuce ta gabansa ba. Wanda yanzu wannan ya zama abu ne mai mahimmanci mutum ya kula da sallarsa, kada wani ya shige ta gabansa. Akwai ma da ta ce in ya matsa sai ya wuce, ka yaƙe shi, ka hana shi, in ya ƙi ka yaƙe shi, domin shi shaiɗan ne ko yana tare da shaiɗan a wata ruwaya. Kun ga abin da ya kamata a yi shine, to nan ne malamai suka kasa ra'ayi zuwa kashi biyar. Suka ce akwai lokacin da mai wucewan ne yake yin laifi, akwai lokacin da wanda aka yake sallah shine mai laifi. Yanzu misali mutum ya zo nan bakin titi, ya zo ya tada sallah, duk jama'a sai su daina wucewa da babura da kekuna da Daidaita Sahu, sai a jira sai ya gama sallah. Me yasa ba zai tafi wani gurin ya sallah ba ko ya sa sutura? Kaga dole mu ci gaba da wucewa saboda kan hanya ya zo. To kaga nan shi ya zo ya tare inda jama'a za su wuce, don haka shine mai laifi. Akwai kuma da mai wucewa shi yake da laifi. Suka ce mai wucewa yana da wata hanyar da zai bi ba tare da ya shige ta gabanka ba. To a nan gurin sai ya zama cewa in ya wuce ta gabanka bayan yana da wata hanya ta biyu da zai iya wucewa, to ya aikata laifi. Akwai kuma inda duk su biyun suke laifi. Shi yana da inda zai wuce, kai kuma kana da wani gurin da za ka yi sallah, sai ka zo ka tare hanyar mutane, amma shi zai iya zagayawa. To a nan gurin duk kun yi laifi. Akwai kuma duk inda ba kwa laifi, kai a nan ya kamata kai sallah, shi kuma ta nan ya kamata ya wuce, kuma wucewa ta larura ce, gobara ya hango ana yi, sai ya jira ka gama sallah. Kaga zai iya wucewa a nan saboda larura, ko a matsayi yake, ko wani abu ya gani na hatsari, wani zai fada wuta ko zai fada rami, kuma ya taho da gudu ya tara kana sallah, to ba zai jira ya ce sai ka wuce ba.
Sai ka gama sallah ba. To duk waɗannan masail ɗin suna nan a cikin fiqhu, an yi tafsilin su, inda mai wucewa yake da laifi, inda wanda aka wuce a gaban sa yake da laifi, inda ba su da laifi, inda duk suke da laifi, da kuma inda ya kamata a yi abin bin rifki. Dan wani sai kaga ya cakumo mutum da ƙarfi ya finciko shi baya. In an magana ce ai hadisi ce ma ka yaƙe shi, to shi kuma anan yaƙi yake yi. Babu tashdidi fi an yamurra ahadun bayna yadayil musalli. Kun ga Imam Malik ya ɗauki wannan matsala da muhimmanci da ya ce mata babu tashdid, babin an tsananta, an kausasa, an yamurra ahadun, wani ya wuce, bayna yadayil musalli, ta gaban mai yin sallah. حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم عن عبد الرحمن بن أبي سعيد الخدري عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا كان أحدكم يصلي، idan ɗayanku yana cikin sallah, fala ya da ahadan, kada ya bar kowa ya muru ya wuce baina yadayhi, ta gabansa, wal yadra'ahu, ya tankaɗe shi ko ya hankaɗe shi ko ya ture shi ko ya tare shi, mastata, a daidai gwargwado. Kaga anan baya son a cutar da kowa kenan. Fa in ba in ko yace yaƙi sai ya wuce da ƙarfin tsiya, fal yuqatilhu, to ya kulla yaƙi da shi. Fa inna ma huwa shaytanu, dan ya zama shaydan. Shi da Ibn Hazm yace nan ko da wannan zai kai ga kisa fa, inda an ce fal yuqatilu, mai yaƙi ko ai zai yi kisa, to ba za a yi diya ba. Sai ya zama ka zo hankaɗe shi ɗin nan zai wuce ta gaban ka, kai kwalab ya faɗi, sai mutuwa ta zo. Shikenan ka gama sallah, ko kafin gama sallah ma an ci kwalarka, aka wajen alkali da kai, wani ne zai wuce ta gaban sa ya kai masa mangari, saboda ya hana shi ya kai mangari, kuma sai abu ya zo da ajali. To alkali in lauyan ka ya zo sai ya kafa hujja da wannan hadisi, ya ce gashi hadisi ne ya ce fa in aba fal yuqatilu. To fal yuqatilu, muqatala, qatalu, qatilu, qitalan wa qitalan wa qitalan, a dole za a yi sa mutuwa. Muqatala yaƙi ne tsakanin mutum biyu, shi sa aka ce qatala ba fal yaqtuluhu ba. Da ya ce fal yaqtulu yana nufin kashe, sai ce fal yuqatiluhu, ya yaƙe shi. Shi kuma yaƙi akwai na cacan baki, akwai na hannu, ba dole sai ya kai ga kisa ba, amma ya kai ga kisa shi ma fal yuqatil fi sabilillah, fa inna ma huwa shaytan. To wanda ya kashe shaytan mai alhakin sa? Ka gani? To shine, amma dai ka akai ga hakan. Wannan hadisi Imam al-Bukhari wato shi mai lamba ta 509, Muslim ta 505. Hadisi ne daga Abi Sa'id al-Khudri wanda ya hana mutum ya wuce ta gaban mutum yana sallah, shi kuma lalle ya sa sutura. Wa hadathani an Malik an Abi Nadri maula Umar bin Ubaidillah an Busr bin Sa'id anna Zaid bin Khalid al-Juhaniyya arsalahu ila Abi Juhaym yas'aluhu ma za sami'a min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil mari bayna yadayil musalli. Me ya jiyo? Aika masa yana tambayarsa, me ka jiyo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane ga mutumin da ya wuce ta gaban mutum yana sallah? Faqala Abu Juhaimin: qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama law ya'lamul maru, da mai shudewa ko wucewa ta gaban mai sallah, baina yadayil musalli, ta gaban mai sallah, ma za alaihi, ya san irin zunubin da ya ɗauka, lakana an ya kifa arba'inan, ya tsaya a gurin 40, bai ce kwana 40 ko minti 40 ko awa 40 ko shekara 40 ba, khairan lahu min an yamurra baina yadayhi, ya fi ya wuce ta gabansa.